To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma da ni za ku kasance. Kuma wannan shiri shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Tun daga kan masu kallon dambe zuwa 'yan dambe har ma masu gidajen dambe. To a wannan rana, masu kallo, za mu tattauna da Rabe Bahagon Ebola, ɗan dambe daga ɓangaren kudu. A cikin wannan shiri namu za ku ji abin da za mu tattauna da Rabe Bahagon Ebola idan kuka biyo mu wannan shiri har ƙarshe a wannan rana. To masu kallo, ku biyo mu a wannan tashoshi namu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da kuma X, wato Twitter kenan. Za mu nemi Rabe Bahagon Ebola domin mu tattauna da shi a wannan rana kuma a wannan shiri namu. Yanzu haka muna neman Rabe Bahagon Ebola, ɗan dambe daga ɓangaren kudu. Mun samu Rabe Bahagon Ebola a wannan shiri namu. Rabe, barkanka da wannan lokaci.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Aliyu, an wuni lafiya, ya gida, ya aiki, ya ibada, ya jama'a, ya kowa da kowa.
Alhamdulillah Rabe, da fatan ana cikin azumi lafiya.
Wallahi alhamdulillah, Allah Ubangiji ya shigo da mu cikin watan Ramadan lafiya, shi mun tsara takwas.
To alhamdulillah.
Yadda muka ga farkon shi lafiya, Allah Ubangiji ya nuna mana ƙarshen shi lafiya.
To amin amin Rabe. To Rabe, za mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in. Da farko dai zan so ka gabatar da sunanka domin duniya ta san cewa da wanda nake tare.
Eh to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, masu kallon mu da saurare, kamar yadda kuka sani ni ne na Rawo Baban Ebola, kuma ina muku fatan alheri a kowane lokaci kamar da kuke mana. Yadda muka shigo watan Ramadan lafiya, Allah Ubangiji ka nuna mana shi ƙarshen shi lafiya. Ubangiji Allah ka sa muna da kyakkyawar rabo a cikin sa.
Haka ne. To Rabe Bahagon Ebola, za mu tsunduma cikin wannan shiri. Na san ana cikin azumin Ramadan, kuma da alama dai kila Rabe yana gida yana azumi a gaban tsofaffi.
Gaskiya ne wannan.
Da farko zan baka dama na kaɗan yi nasiha cikin minti 2 ga 'yan uwanka masu ɗaura hannu, musamman wanda ba sa zuwa gida su yi azumi a gaban iyayensu da kuma wanda dai suke da ɗan shagala da shi wannan azumi ɗin.
Gaskiya ne. To na farko dai abin da zan ce, ni a kaina zan fara faɗa gaskiya, tunda nake a tarihin rayuwa, duk inda nake ban taɓa yin azumi a wani in azumi ya kawo kai na kan koma gida, ko da ba da komai na kan koma gida. Wannan koma gidan da kai shine zai baka damar ka natsu da kyau ka ibada. Wani in azumi ya zo za ka kama sun tafi can kudu, sun tafi wani wuri. To duk wanda ka ga lokacin azumi ya dawo kana iyaye ya kawo kai kana ga iyayen ka tashi ka tafi ba wani sana'a kake ba lokacin hutu. To kaga ba lalle ba ne ya zama to kana yin ibada. To ni shawarar da zan ba mu wasan mu, duk lokacin da ibada ya lokacin watan Ramadan ya kawo, shekara ɗaya kana yawo ba kana ba kana don dai wata ɗaya, ai mutum ya yi ƙoƙari ya zo gaban iyayen shi da ya zauna ya yi, ko da ko ba kawo musu komai ba, idan ka zo suna ganin ka ɗan kana ibada, sai ka ga canji a rayuwanka.
Gaskiya.
Shawarar da zan ba da da Allah, da duk lokacin da watan Ramadan ya kama, to kowa da kowa ya gaggauta ya zo gida, ko da baka da abin da ka kawo gidan, gara ka zo iyayenka su kanka, kai kanka sai ka fi samun daman kai ibada, ko ba gaskiya ba.
Haka ne. Haka ne. Rabe, kwana biyu da an daina jin Rabe kwata-kwata, an ga Rabe ya ɓace, ba a ganin sa a social media a harkar wannan wasa ta dambe gaba ɗaya ɓace. Ina Rabe ya shiga ne?
Wallahi ina nan dai Aliyu, ka san da yake dai inda muke ne muna gudun kudu kudu da inda muke dan tashan YouTube ɗin su ba wani ƙarfi ne ba sosai, ba wai an san shi ba sosai, amma ina ogen ina ko daga ogen wani gida da daga zauda azumi ina ogen har kuma a ogen za ga wasan mu muna ogen da su Mai Takwasa, su alin da su garkuwancin duk muna ogen.
Haka ne. To za mu iya cewa an tafi an yi kafin a tafi hutun azumi dai kana Ogere.
Gaskiya ne, ina ogen kafin wancan azumi.
Kuma na san ka yi wasanni ƙila daban-daban. Za mu iya cewa Rabe ya tafi da wani, akwai wanda za mu iya ce ya taho da bashinsa, ya taho da bashinsa cikin wannan azumi?
Na yi wasanni kala. A ni gaskiya dukkan azumin ba wanda kowa wanda na tafi da bashi, na tafi da bashi, sai dai wanda tafi da bashi. Na ko ni babu wanda tafi da bashi tun da ikon Allah ne sai karɓar gari da dawo, gaskiya ba a bige da ba haka, sai dai alhamdulillah ba sa matsala. Haka ko ni ba wannan tafi da bashi.
Haka ne. Na san duk ɗan wasa Yana da wanda za a iya cewa yana son damba ta haɗa su a koda wani lokaci, na kuɗi ko na kyauta. Cikin biyu, waye Allah ko ya yi wa wani abokinsa wani wasa wanda yake ganin shi a wajensa ba daidai ba ne, ko kuma ya buge shi, ko kuma ya buge wani abokinsa, ko wani abin da ya kama da haka. Wane ne Rabe yake so bayan sallah ta haɗa su da shi a wasa na kuɗi ko kuma na kyauta?
Mala Ali, wannan sirri da babu zuciya Allah zai Ubangiji suna mana tallan lafiya. Gashi nan muna ta roƙon Ubangiji, Allah Ubangiji ya dafa mana, ya ba mu sa'a da rabo mai amfani da mu fice ta lafiya. Allah Ubangiji ya sa mu fice ta lafiya. Babu wannan, kai dai Allah Ubangiji ya nuna mana sallah. Allah Ubangiji ganin sallah shine mai wahala. Allah Ubangiji ya nuna mana sallah lafiya, za a ga insha Allah.
Haka ne. Rabe, a cikin kudu, a cikin Jamus kai ko Gurmaɗa, wane ne za mu iya cewa Rabe ya fi jin daɗin wasa da shi?
A cikin Jamus?
Eh, da kuma Gurmaɗa ba?
A suna da yawa gaskiya, dai ɗan tsakura kaɗan kaɗan.
To ɗan tsakura mana kamar mutum uku wanda za mu iya cewa Rabe ya fi jin daɗin tsayawa su yi wasa, ka fi jin daɗin wasa da shi cikin biyu, ko dai in ka buga wasan ka fi samun kuɗi, ko kuma in ka buga wasan ya fi tsayawa ku biya 'yan kallo, ko wani abin da ya kama da haka. Wanne ne a cikin ukun nan biyu da lissafa maka, wanne ne za ka lissafa mana mutum uku wanda Rabe ya fi jin daɗin wasa da su?
Ka mana ko guda ɗaya. Kaga dai misali wannan ɓangaren ɓangaren Jamus, wannan abokin sana'ar nan wanda ibtila'i afka mawa kafin sallah. Haka Allah yana jin daɗin dan da shi sai fiye da tsanki tunani, saboda in dai za mu yi dambe sai mun burge 'yan kallo, saboda za a tsaya idan ba ke da za ka buga zai tsaya ka fice shi ka ya bige ka. To haka Allah yana jin daɗin dambe da shi sosai, sakamakon muna tsayawa ba ke da duk da dai ban taɓa bige shi ba a harkar nan har yanzu. Ina da wannan arena ban taɓa bige shi ba, amma ina jin daɗin dambe da shi. Da in muka yi dambe da shi sai na samu sai ya samu.
Haka ne.
Ko ba haka ba, ina jin daɗin dambe da shi. Ka dawo ɓangaren gurin mata tana da yawa sosai, ga babu fasara, su ma ina jin daɗin dambe da shi. Da in muka yi dambe da shi zan samu, zai samu, zai tsaya ni dambe da shi ba koyi koyi. Sai ɗayan kamar ya daina dambe yanzu, shagon yalo, shi ma ina jin daɗin dambe da shi sosai, saboda muna tsaya mai da kuma kai kuma za mu samu sai mun buge an kallo.
Haka ne.
Akwai su da dama. In ka dawo ɓangaren Jamus kuma akwai babu aure, shi ma ina matuƙar jin daɗin dambe da shi sosai, saboda zai tsaya ku dan ba ke da haikun burge an kallo. Ko da ma ɗan ma ake ka dawo akwai su da dama, sai dai kawai ka ɗan tsakura ga saboda lokaci.
Akwai kusan za mu iya cewa kusan azumi ya kusan shigowa, an ga kayi kun yi damba kai da tsohon sarki Garkuwan Cindo, an ga kun yi babu dare babu rana. Ya damban ku ta kasance da sarki Garkuwan Cindo?
Wallahi mun yi dambar shi duka, damban yi damban kuɗi da shi, damban da ba ta kisa ba na farko muka ƙara yi da ina ga damban uku da shi ba ta kisa ba. Damban uku ne ko biyu ne, tsakanin uku ko biyu na manta, maybe uku ne ko biyu muka yi. Mun yi damban farko ba kisa, muka damban uku muka yi da shi, nake tunanin ba ta kisa ba gaskiya dai. Kuma damban ba ta zai kisa ba gaskiya, ban ta buge sai ne ka ko duka ina ga damban mu a duniya bai wuce guda uku ba ne ko duka damban mu da kuke a duniya.
Ba wanda ya taɓa buge wani kai da shi?
Gaskiya ba, bai taɓa biyar ba, ban taɓa biye shi ba.
To ya kake jin daɗin dambe da Garkuwan Cindo?
Da damban tana da daɗi wanda zai tsaya ka bige shi. Zai tsaya ku dan ba ke ta ko ba haka. Ka sai ki dan inda wanda zai tsaya ku dan ba ke ta. Dole in kuka yi dan ba za ka samu zai samu. To ka gani shi ma in muka yi dan murji alhamdulillah muna samu, tunda zai tsaya ku dan ba ke ta. Ko ba gaskiya ba.
Idan muka tafi wanda kuma Rabe baya jin daɗin dambe da su a ɓangaren Jamus ko Gurmaɗa, wane ne Rabe zai lissafa ne ce wannan baya jin daɗin dambe da shi sakamakon kila bai tsayawa?
Wallahi ni wanda ban jin daɗin dambe da shi dai kamar irin akwai wanda ka san kana dambe da shi ko bige shi kake za ka bige shi ba ka samu ko sisi. Ka ta bige shi ma ranka in ka bige shi yan kallo ma ba su bige ba. Akwai su da dama wallahi wanda ba na son ma mu taka dambe su, saboda in mun taka dambe da su ba burge mutane za ku yi ba, kuɗi za ka samu gaba ɗaya wallahi ba su. Akwai su da dama.
Haka ne. Misali
Shi dan dambe yana son wanda zai yi dambe da shi ya samu, ko da bige kai mutum yake in kuna dambe da shi kana samun alheri, to alhamdulillah. To amma a ce kuna dambe da mutum ka bige shi baka samu, bai bige ka baka samu, kaga babu amfani. Ana yi dan a samu ne komai shine kawai. In ka ga ban jin daɗin dambe da mutum kawai wanda nan kai dambe da shi ba na samun alheri, ko da na bige shi ko da ya bige ni ba na samu alheri, shine ba na jin daɗin dambe da shi.
A kwanakin baya an ji raɗe-raɗin cewa wai Rabe yana shirye-shirye na yin ritaya ga harkar wannan ɗaura hannu. Rabe ya ji wannan raɗe-raɗin ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Ina yana har idan zan
Na'am? Ina tare da kai. Ina tare da kai Rabe.
To harkar na'ura ta yi mana kancal, amma za mu sake neman Rabe. Rabe, kana ji na? To harkar na'ura ta yi mana kancal, to amma za mu sake neman Rabe domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Na san kayan wato ana cewa ƙarfen nasara ba shi da tabbas, wato na'urar ta yi mana network ɗin ya tsaya mana cik a daidai lokacin da muke tattauna da Rabe Bahagon Ebola, amma muna sake neman Rabe yanzu domin mu ɗora. Eh, yau mun ƙara samun Rabe, na'ura ta yi mana tutsu.
Wallahi.
Yau ina jin ka Rabe, ka ji wannan raɗe-raɗin cewa za ka ritaya ga wasan hannu?
Wallahi to ni dai na gaya maka duk lokacin da Ubangiji ya canza min kullum, balle musamman cikin wannan watan Ramadan da ke ciki kullum nan duk ni ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya canza min wannan tafiya. Kullum ina roƙon Allah, Allah ya canza min wannan tafiya. Kullum ta duniya ne sallar nan suna roƙon Allah, ta kai azumi sallah suna roƙon Ubangiji, Allah Ubangiji ya canza min wannan tafiya. Shine fatan da nake magana da kuma duk wanda yake sana'a, Allah Ubangiji ya canza min wannan tafiya. Shine ko ka kowa ka san yana canji a rayuwarsa.
Haka ne.
Alhamdulillah mu dambe babu abin da za mu ci sai dai mu ci Allah ya mana komai a rayuwa.
Rabe yana da magaji a harkar wannan wasa na dambe, musamman za mu iya cewa yaran Rabe ko wani wanda yake gani yanzu ya ɗauko salon damben Rabe wanda yake Rabe yake tunanin ya gaje shi a cikin kudawa, wane ne Rabe yake ganin cewa zai gaje shi?
Eh to akwai ƙananan yara da yana da shaguna da suke ɗan tasowa yanzu duk da dai ba wai an san su ba sosai. Amma dai ina sa ran insha Allah akwai, ina sa ran haka sosai. Ka san mutuwan wani tashin mu.
Haka ne.
Muna nan muna sa ran insha Allah.
Gaskiya ne. Rabe, zan baka minti 2 zuwa minti 1 da rabi. A cikin wannan tattauna tamu na san akwai Rabe yana so ya yi amfani da wannan dama kila ya faɗi wani abin da ban tambaye shi ba. Menene Rabe yake so ya faɗa a wannan tattauna tamu wanda ban tambayi Rabe Bahagon Ebola ba?
Eh gaskiya ne, da na ji daɗi ko da ka bani wannan dama. So akwai abin da nake son faɗa wallahi, akwai abin da ke ɗan faruwa kwana biyu wanda babana, dan wannan ya wuce mai gida a guri na, sai dai in ce babana sarki dan isa sarki baban sarki.
Haka ne.
Hannun dama galaba ka ba kuwa ko mara uwa mai uwa, uban mai uwa, uban mara uwa, mai uban ma kai ne baban shi. To dan fasin da nake ta yi na fito ina ta ɗan jawabi a kan shi, mutane da ta gefe da dama da dama suna kira na suna ta jefa na da magana, su ma ta kai da cin mutunci a comment ne ko sun haka wasu. To ni dai duniya gaskiya babu wanda ya haɗa, Allah ya haɗa mu da shi, kuma babu wanda ya sayar da shi, kuma mutum ne mai buƙata, yana so na ina son to dan Allah dan Allah mutum masu zagi kaina masu cin mun mutunci a kan shi sarki, dan Allah dan Allah ku ya ni ba na ce ma kowa mutunci ba ne a kan shi, sannan kuma ba wai na ce ya fi kowa ba ne. Ni a guri na ni ban da gawansa, saboda ya mun abin da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwa na ba, ya mun halaccin da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwa na, kuma na san duk ɗan halakka ya manta halacci, kuma duk wanda zai zage ni akan sarki sai dai ya zage ni dan son zuciyarsa, saboda duk wanda ya sani ko fashin zan yi ko wani abu ka shiga gani za ka ga na sarki da inda ka shiga ko abu ake ma za ka na sarki ake kira ma shi. To kaga ko sai inda ƙarfi na ƙare a kansa, mutum ne wanda ban san iya adadin abin da ya mun a rayuwa na, sai dai in ce Allah ya saka mishi da alkhairi kuma Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana.
Gaskiya ne.
To ni kaga babu wanda ya isa ya kushe shi a wuri kaga Allah sarki mutum ne mai tausayi mai adalci, ya wuce duk inda kake tunani. Ka gani ko kai Aliyu na san yanzu ko kai wani ba zai zaki sarki a gaban Ali ba. Na tabbatar da haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko kai ba za ka bar shi wani ya zaki sarki a gaban kare ba, bare ni Rabe wanda Allah na tuba sai dai wanda suka dan san kaɗan ne ba san ya da abin da ya mun a rayuwa na. Shi sa ni na ɗauke shi a matsayin mahaifi, ya wuce wani. Dan Allah da annabi jama'a ku ya ba wanda na ce wa mutunci ko ban ce ya fi kowa ban zagi kowa ban ce wa kowa mutunci ba, kawai dai na san ruwan da ya dake ka shi ne. Ko ba haka wani wanda ya dake ka shi ne.
Gaskiya ne.
Dan Allah dan annabi ka ya jama'a ba wanda ya isa shi na tsakanin Rabe da sarki sai Allah.
Haka ne.
Dan Allah dan annabi ya na kowa da kowa ba ta alheri, ya ɗauka shi wannan wata lafiya, Allah Ubangiji ya sa mana cikin sa lafiya. Allah ya sa mana cikin yantattun bayi a cikin wannan wata, kuma Allah Ubangiji ya sa mana da rabo mai amfani a cikin wannan wata.
To amin. To amin amin.
Marasa lafiya gida da asibiti Allah Ubangiji ka ba su lafiya, mu da ke da lafiya Allah Ubangiji ka kare mu da lafiya ka ba mu kuma huta. Ina yi muku kowa da kowa masu rana ba na baki ɗaya ina masa fatan alheri maza da
To amin amin. Haka ne. Rabe, akwai tambaya ɗaya da na so in maka wanda na manta, shine tsakanin wasanka da Bahagon Mai Takwasara. Wai nawa da nawa kuke ne?
4-4 muke ni da babu matar, amma shi in ka tambaye shi ya ce ni da jin tambayan shi ya ce shi bai san adadin Da bai san adadin kisan da ya min ba, amma da kisa huɗu da huɗu muke.
Huɗu da huɗu, huɗu da huɗu kuke?
Huɗu da huɗu muke ne da shi.
Haka ne.
Na san akwai bidiyo, ni ma na akwai bidiyo, shi ma na shi akwai bidiyo, amma shi ya ce bai san iya adadin. Ka san yan nan ba wani bi ba a iya mai. Amma ni dai kisa huɗu da huɗu muke da shi, kuma na sani, shi ma kuma ya san na sani, kuma shi ma ya sani, kuma duniya wasu sun sani, ko ba haka ba?
Haka ne. To Rabe, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma za mu sake lalubar Rabe kila a wani lokaci wanda ba wannan ba domin mu ƙara ɗorawa daga inda muka tsaya. Rabe, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara lalubar ka a wani lokaci wanda ba wannan ba.
Ina godiya sosai sosai, kuma ina yi muku fatan alheri. Allah Ubangiji ya ci mu lafiya. Allah Ubangiji ya samu sha ruwa lafiya.
To amin. To amin amin. To masu kallo, Rabe Bahagon Ebola kenan muka tattauna da shi a wannan zaure namu, a kuma wannan shiri namu na ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma a masu kallo, in an jima kaɗan za mu tattauna, za mu sake tattaunawa da wato Bahagon Ali Kamsila babba domin miƙa masa wasu saƙonni da wasu masoya suka aiko masa a yayin da wato muka tattauna da shi a wancan a shekaran jiya kenan. Masoya sun aiko masa da saƙo, kuma yanzu na nemi wato wayar Bahagon Ali Kamsila domin in fara tattauna da shi. Da na fi in tattauna da shi ma kafin tattauna mu da Rabi ɗin nan, amma ban samu nambarsa ba. Amma an jima kaɗan, masu kallo, ku biyo mu bashi, za mu tattauna da Bahagon Ali Kamsila domin ku ji irin saƙoƙunan da wato masoya suka aiko masa ta hannuna, insha Allah rabbi. Muna godiya masu kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.